Sunana Umar Ibrahim Ɗan Badiko, wasu suna kira na Baban Marayu. A sunan ni ne shugaban ƙungiya na Rini Charity and Advancement.
Kasancewan kuna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke tallafawa marayu musamman a wannan, me ya ja hankalin kuka ga ya dace ku taimaka?
Shi magana ta marayu magana ce wacce addinin mu ya gindaya mana da mu taimaka ma marayu, kuma sai muka tsaya muka duba ta wace hanya ce za mu ɓullo mu taimaka musu. Shi ne muka ɓullo da wannan ƙungiya da muka fito da ita na ganin cewa mun taimaka ma marayu karatu, fannin karatunsu, fannin rashin lafiya da kuma fannin kayan
Kuna da marayu kamar guda nawa?
Muna da marayu kamar mutum 220 a ƙungiyarmu a yanzu, banda kuma wanda akwai sunayensu a ƙasa wanda ba mu riga mun musu registration ba, wanda an kawo mana sunayen ne muna so kuma mu tantance kafin mu musu bayani. A baya ɓangaren karatu boko da islamiyya, kuma ɓangaren kayan sawa da kuma ɓangaren abinci, duk ba ɓangaren da ba ma.
Me ya ja hankalin
Eh, saboda kishin unguwar, muna da kishin unguwar kuma muna kishin ƴaƴan cikin unguwar, saboda mu ma abin da aka yi mana ne a unguwar muke ƙoƙarin mu ga mun taimaka ma ƴan unguwar. Ka ga in ba kishin unguwa ba yanda za a yi mu ce ma za mu taimaka ma ƴan unguwa. Kishin unguwa ne ya kawo. Fatan mu ga waƴannan marayu su ma gobe su tallafa ma wasu, fatan mu kenan na ɗaya, kuma su zama masu kishin unguwa kamar yadda muke kishi, saboda kishi ne ya kai mu ga taimaka musu, to su ma su zama masu kishi su taimaka ma waƴansu.
Da wannan batutuwa, akwai wasu shirye-shirye da kuke ganin za ku yi waɗannan marayu?
Eh, akwai shirye-shirye da muke ƙoƙarin yi nan gaba in Allah ya yarda. Muna fatan Allah kuma ya ida mana nufinmu, kaman maganan cewa ya za a yi maraya mu neman mai aiki, duk da ma akwai yanzu wasu wajen ayyuka da suke mana magana mu kawo marayunmu, muna kaiwa kuma. To amma muna ƙoƙarin mu ma mu ga ya za mu buɗe wata center ta marayu da za su dinga koyon sana'a, ɗinki, wajen kanikanci, wajen panel beater, masu walda, duk muna ƙoƙarin mu ga ya za mu yi. Muna da wannan planning ɗin, bacin kuma karatun da muka sa ido a kai suna yi.
A ƙarƙashin wannan ƙungiya akwai wasu abubuwa da kuka kawo wannan unguwa?
Kafin ƙungiya akwai abubuwa da muka kawo a matsayi na masu kishin unguwa, kuma kaman a baya na yi ma maganan cewa cigaba sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda ba ƙarfi da ƙarfe ba za a samu cigaba ba. Kaman akwai cigaba na kawo motar kai gawa maƙabarta ko marasa lafiya asibiti. Akwai abubuwa da dama da aka kawo na cigaba, ba abu ba ne wanda za su lissafu a baki, sai dai muna fatan mu ma yanda muka yi wa'ƴansu su ma Allah ya kawo su su yi abin da muka yi.
Ƙarshe, meye saƙonka?
A saƙona ba wani abu ba ne illa shine game da wa'inda suke taimaka mana, kaman Injiniya Kabiru Iliya Ɗanmulki, akwai Injiniya Basiru, shi ma ɗan kasuwa ne, Malam Bashir. Akwai mutane da yawa wanda suke taimaka mana ta hanyar ci gaban wannan tafiya tamu. So ba abin da zan yi sai dai in ce Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa na ci gaban taimakawa da suke yi akan abin da. To kaman kuma maganar da na ma, wannan abu da mutanen da suke yi kishi ne, kishi ne na unguwa da suke da shi, shi yasa har suke yin wannan abu. Kuma ina fatan sauran jama'a ma da suke unguwar su ma su samu wannan kishi da waɗannan suke da shi, su ma su zo mu tafi tare.